Wani banzan kallo mai gado ta bi ta da shi, haka ma Momi, banda Awwaf da ya bi ta da kallon ƙurilla kamar ya cinye ta ɗanya. Bata dubi ko ɗaya daga cikinsu ba, ta haye stairs ɗin tana tafiya. Tana waƙarta, sauke ajiyar zuciya Awwaf ya dubi mahaifiyarsa, haɗa ido suka yi tana jefa masa kallon gargaɗi. Shafa kansa ya ɗan zame zuwa kishingiɗa, hannun Momi ya riƙo yana marairaice murya. Momi, ba zan iya ɗauke kaina daga wannan kyakkyawar halitta ba. Please ki bar ni na aure ta mana. Wani irin fusge hannunta Momi ta yi tana watsa masa wulaƙantaccen kallo, sai dai kafin ma ta buɗe baki tuni mai gado ta riga ta. Wallahi sai dai a bayan gawata, yanzu kai yaya da bakinka kake faɗar za ka auri wannan karuwar? Kana cikin hankalinka ko ɗin kai ma ka je ka sha ka yi tatil ne yau? Duk wulaƙanci da rashin mutuncin da take mana ba ka gani, kake batun aurenta, me ya zo kanka ne? Ko da yake ba abin mamaki ba ne, za ka iya fiye da haka tunda ba ubanmu ɗaya ba, ai dole sai ka nuna mana wannan bambancin. Zaburowa ya zai dake ta, Momi ta riƙe shi tana hararar shi kamar idanunta za su faɗo. Kai ba ka da hankali, har ni za ka kalli fuskata ka ce za ka auri maƙiyar da bani da sama da ita? Ko da yake gaba ɗaya zantukan mai gado a kan daidai suke, za ka iya fiye da haka tunda ka zama ɗan wancan ɗan iska, tunda ɗan iskan can ne ya haife ka. To bari in gaya ma wani abu, wallahi ko da wasa na kuma jin wannan banzan furucin daga bakinka sai na saɓa maka ta yadda ba ka taɓa tunani ba zan iya. Banza kawai. Komawa ya zauna yana mai dafe kansa kafin kuma ya buɗe su idanuwan yana kallonta. Na ji na bar maganar aurenta, amma dai maganar gaskiya ba zan iya ɗauke idanu daga kanta ba. Don haka zan bi koma wace hanya ce in samu abin da nake so a jikinta. Washe baki Momi da mai gado suka yi, Momi ta dafa kafaɗar shi ta ce, yanzu ka zama ɗana, sai yanzu na ji daɗi. Ni ma ban ce ka ƙyale ta ba, ka bi kowane hanya ka bi buƙatar ka ta biya. Sai na mafi kowa farin ciki da murna saboda rayuwarta ta lalace. Murmushi ya sake yi jin yadda Momi ke goyon bayansa tare da ƙara masa ƙwarin gwiwa. Sosai ya ji daɗin yana zumuɗin samun damar aiwatar da ƙudurinsa don ya san ko ta wace hanya Momi ba za ta taɓa bari a gano shi ne ba. Haka suka ci gaba da tsare-tsaren su na abubuwan da za su yi wa Kisna. Su wuce takaici da baƙin cikin da take ƙunsa musu. Baiwar Allah ita tana can ɗakin ta kwance a gado. Bayan ta idar da sallar magariba chatting suke yi da Samida suna ba ta haƙuri kan abin da ya faru ɗazu. Ta ba da umarni a saki su Abid, ita kuwa ta kafe ta ce ba ta san zancen ba. Dole a wulaƙanta mata su don ba za ta yarda su tafi a banza ba. Kashe datar ta yi ganin 9 ya yi, a ƙa'ida 9 take bacci in har ba ta da fati ko kulob ɗin zuwa, wanda tuni ta ware ranakun Juma'a da Asabar da Lahadi na a matsayin ranar da za ta je kulob. Miƙewa ta yi cikin shigar kayan baccinta dai wanda 'yar guntuwar riga ce ta tsaya can saman cinyoyinta, ƙaramin hannu gare rigar masu kama da bireziya. Ga kuma flat bedroom slippers ɗinta mai taushi ta zura, ta fita daga falon gaba ɗaya zuwa ɗakin kawunta mijin Momi. A haka ba tare da ta nemi abin suturce jikinta ba. Gaba gaɗi ta murɗa ƙofar ɗakin ta shiga falon ba tare da sallama ko neman izini ba. Momi kaɗai ta tarar zaune kan ɗaya daga cikin kushin ɗin da ke ciki. Tana danne-danne a waya. Zagaye falon ta yi da idanunta amma ba ta gan shi ba. Hakan yana nufin yana bedroom. Hanyar bedroom ɗin ta nufa ta buɗe ta shige, ba ta kula kiran da Momi take mata ba kan ta jira ya fito. Sanye da jallabiya yana tsane ruwan kansa da ta same shi.
Zama ta yi gefen gadonsa, shi kuma yana gaban mirror, sai dai tun shigowarta ya ajiye towel ɗin ya dawo gefenta shi ma ya zauna. Wani irin kallo yake ƙare mata a gefen ido, yayin da ita sam ba ta san yanayi ba abin da ya kawo ta ta shiga faɗa ba tare da ta gaishe shi ba, don tuni ta yaye gaisar da mutanen gidan. Ta ce, na ce matar can ta faɗa maka ina buƙatar miliyan 2 cikin gaggawa, amma sai dai har yanzu ban ji alert ba, me hakan yake nufi? Washe baki kawu ya yi duk kuwa da cewa zancen ba ƙaramin ɗaci ya yi masa ba a zuciya. Kuɗin kamfani ne ya yi ƙasa. Ya ce, kuɗin kamfani ne ya yi ƙasa ‘yar kawu, shi ya sa kika ga ban turo ba aka ta faɗa min. Dama ina jiran gobe ya yi ne sai in turo miki miliyan 1 ne tunda ba miliyan 2 a ƙasa. Wani banzan kallo take bin kawu da shi tun lokacin da ya fara magana har ya gama, kafin cikin tsiwa da rainin hankali ta fara nata faɗan. Ban gane kuɗin kamfani ya yi ƙasa ba. Wai kawu, me kake yi da kuɗin nan ne da duk sanda zan yi maganar kuɗi sai ka kawo min wani banzan uzuri? Dakata, wani kamfani ne kuɗi ya yi ƙasa? Ka bambance min ina jin ka, tunda dai ka san ai kamfanin da yawa. Haɗiye wani yawu kawu ya yi yana ɗan inda inda, dama kamfanin fulawa ne, amma ba ma wani ƙasa ya sosai ba. Kawai dai na faɗa ne don na karɓar kuɗin da kike ya yi yawa. Wata muguwar harara ta watsa mishi, kana ta miƙe tana riƙe ƙugu. Kaga dattijo. Ƙarshe da na yi checking ɗin kuɗin ba wani da na yi cek ɗin kuɗin na ba wani ƙaton banza ba nawa ba ne dai ko? Ko kuwa kun haɗa ƙarfi da Abu lokacin neman su? Ban sani ba, ba na son wani banzan excuse, dukiya dai tawa ce, wakilci na baka. To me za ka ringa wani son nuna min gadara da iko? Ok, na gane duk laifina ne, amma zan gyara. A tattara min bayanan shiga da ficen kuɗin kowane kamfani da nake da su ɗai-ɗai har biyar. Dole in canja wakilai don na gaji da wannan baƙin halin naka. Sannan kuma kafin in shiga ɗaki kai min transfer miliyan 2 na ce. Ficewa tai tana bugo masa ƙofar dafe kai kawu yayi cikin tsantsar takaici da ɓacin rai, ganin yadda 'yar cikinsa take kallon idanunsa tana faɗa mishi maganganu, har shi take kira da ƙaton banza ba tare da ta yi la'akari da alaƙa ta matsayin da yake da shi a wajen mahaifinta ba. Kwafai yana miƙewa tsaye don ƙarasa shirin bacci daidai shigowar Momi. Wani banzan kallo kawu ya yi wa Momi yana nuna mata ƙofa da hannunsa alamar ta fice masa daga ɗaki. Tiris Momi ta yi kafin ta buɗe baki za ta yi magana, sai dai rikitacciyar tsawar da kawu ya doka mata ya sa ta juya ta fice da sauri, a ranta tana tsinewa Kisna don duk ta ji abin da take faɗa kafin ta fice. Dogon tsaki kawu ya ja yana hararar ƙofar kamar Momi na wajen har lokacin. Ita kuwa Kisna tana shiga ɗakin ta wayarta ta fara jawowa ta kunna. Message ne yake ta yawo a kan screen ɗin, ta danna. Kyakkyawan murmushi ta saki a kan fuskarta ta kuma ya kuma ƙara mata kyau. Ganin miliyan 2n da ta ce har ya shigo. Kwafa ta yi tana jijjiga kai. Don fa dole ta canja kawu a kan dukiyarta tunda har yana da damar da zai dinga ce mata karɓar kuɗinta ya yi yawa. Ajiye wayar ta yi ta koma ta yi locking ɗakin, sannan ta dawo ta kwanta. A maimakon addu'ar bacci sai earpiece da ta jawo ta maƙala a kunne bayan ta saita wani remix na Indiya mai awa 4. Hotonta ta jawo daga ƙarƙashin fulo ta rungume a ƙirjinta. Ta rufe idanuwanta, cikin sakanni bacci ya yi awon gaba da ita. Tsaye a gaban madaidaicin mirror ɗin da ya siyo don gyaran fuskarsa. 1,500 ya siye shi don yana da ɗan girma. Towel ne ɗaure a ƙugunsa yayin da yake taje sumar kansa cikin nutsuwa. Bakinsa na motsi alamar yana karanta wani abu ne. Mai ya shafa a gashin nasa bayan ya tsane shi tas da towel, tunanin yadda zai siya hand dryer yake.
Sai dai kuɗin hannunsa gaba ɗaya 1,200 suka rage. Ajiye kum ɗin hannunsa ya yi bayan ya taje shi da ya fara shafa mai a jikinsa. Ɗaya daga cikin set ɗin ƙananan kayan da ya siyo ya ciro ya saka bayan ya saka komai. Sosai kayan suka karɓe shi kamar dan shi aka yi su. Turare ya ɗauka ya fesa a jikinsa kana ya ajiye, gyara ɗakin ya yi don tun kafin ya wanka ya wanke toilet ɗin, sai da ya gyara komai sannan ya share. Plate da spoon da kofin da ya ci abinci jiya da daddare ya wanke. Tsane hannunsa ya bayan ya gama ya ajiye su matsaunansu da ya musu a ɗakin, ya fita tare da rufe ɗakin. Wajen mai communication ɗin gaba da su kaɗan ya je ya karɓi waya ya kira Idris kan gashi fa ya gama shiryawa. Amsa masa Idris ya yi gashi nan ƙarasowa. Kashe wayar ya yi ya bawa mai communication ɗin tare da kuɗin kiran da ya yi ₦50. Nan wajen ya tsaya jiran Idris ɗin har ya ƙaraso. Musabaha suka yi tare da tambayar lafiyar juna, kana ya hau mashin ɗin Idris ɗin suka shiga cikin kasuwa da za a nema masa aikin da zai dinga yi maimakon zaman banza tunda ya ce arziki ya zo nema. Sosai suka zagaya cikin kasuwar suka shishiga shaguna da yawa inda Idris yake zantawa da su har azahar ta yi. Tsayawa Idris ya yi wajen wata mai abinci ya siya yayin da Saraki ya ce a ƙoshe yake. Sallah suka yi, bayan Idris ya gama juyowa ya dubi Saraki bayan sun idar da sallah. Ya ce, me kake gani game da ayyukan da muka tuntuɓa? Mun je shaguna da dama da kai, shagon kayan masarufi, kayan sawa, kanti nan, kantunan sai da takalma da kuma aikin shara a kamfani. Wanne kake ganin ka fi so yanzu? Mu je in kai ka don nan da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Kar mu zauna a cike gurbi da wasu. Shiru Saraki ya yana tunani yayin da zuciyarsa ta fi kwantawa da kasuwar takalma. Buɗar bakinsa ya yi yanayin maganarsa kamar baya so a hankali. Ya ce, na fi gane shagon takalman zai fi. Saboda da Turanci ya yi maganar. Idris bai fahimci abin da ya ce da Turancin ba saboda bai yi karatu ba, amma ya ji takalmi a ƙarshe. Ya gane ya zaɓi shagon takalma ne. To ya ce, to tashi mu je in kai ka su san da kai. Miƙewa suka yi suka fita daga masallacin tare da hawa mashin ɗin suka shiga cikin kasuwar Sabon Gari 'yan takalma. Wani ƙaton shago suka tsaya shiga suka yi yayin da Idris ya ƙarasa wajen ainihin mai shagon suka tattauna na tsawon lokaci kafin suka yi musabaha ya dawo wajen Saraki, jan shi ya yi suka fito waje. Da a nan shagon nake, mai shagon tsohon mai gidana ne, na san shi mutumin kirki ne kuma adali. A iya sanin da na yi masa ba shi da wata matsala, za ka ji daɗin zama da shi gwargwado duk da ban daɗe tare da kai ba. Zan ba da shaidar kai mutumin kirki ne, ina fatan tafiya ta yi nisa tsakaninku da mai gida. Insha Allah za ku ji daɗin juna, za ka fara aikin da su yau, Allah ya ba da sa'a. Motsa bakinsa ya yi alamar amin, hannu ya sa ya bubbuga kafaɗar Idris tare da ya masa murmushi alamar godiya kafin ya juya ya koma cikin shagon. Juyawa Idris ya hau mashin ɗinsa yana girgiza kai. Daga shekaran jiya zuwa yau ya gama fahimtar magana tana bawa Saraki wahala, sai dai ya fahimci shi ɗin mutum ne mai kirki da sanin ya kamata in an fahimce shi. Tashin mashin ɗin ya wuce. Zaman Saraki ya kan wani bencin da ke bakin shagon har zuwa la'asar da Alhaji Musa mai shagon ya fito ya gan shi zaune. Mamaki ne ya kama shi, a tunaninsa ya shiga cikin ragowar yaran shagon suna hidimarsu. Sunkuyar da kai ya gaishe da Alhajin, ya amsa masa tare da cewa ya tashi ya wuce masallaci. A walaye suka tafi masallaci, tambayoyi yake masa suna tafiya inda yake ba shi amsa iya abin da ya tambaya har suka ƙarasa.
Sallah suka gabatar suka dawo shago. Tara yaran shago Alhaji Musa ya gabatar musu da Saraki a matsayin ɗaya daga cikinsu tare da neman haɗin kansu. Amsawa suka yi yayin da suka dinga bawa Saraki hannu suna gaisawa ɗaya bayan ɗaya tare da sanar da shi sunan shi. Murmushi kawai yake musu har lokacin tashi yayi. ₦300 Alhaji Musa ya bashi a matsayin sallamar shi. Karɓa yana godiya cikin yanayin maganar tasa can ƙasa. Nafif ya tare ya koma shagon wanka ya canja kaya ya ɗaura awwala sannan ya kulle shagon ya taka da ƙafa zuwa masallacin da ke gaba da su kaɗan.